Danna subscribe, sana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri.
Jama'a masu kallon wannan tasha tamu ta Ɗan Hausa Online TV, sannunku da wannan lokaci. Kamar yadda kuka saba ganin shirye-shiryenmu masu alfanu, a yau cikin iko da yardar Ubangiji, a shirinmu na Bakon Ɗan Hausa, za mu tattauna da Mallamawan Katsina Alhaji Muhammadu Dikko, wanda za mu ji irin al'amura da suka shafi rayuwar shi tun daga lokacin da aka taso har ya zuwa yanzu. Ranka ya daɗe, babu ko shakka abin da masu kallon mu za su so su ji ta farko daga gare ka shine cikakken tarihin rayuwarka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, duk ɗan adam, mace ko namiji, yana so ya sani ko kuma yana da sha'awar ya san idan har ya girma ya san irin yadda rayuwarsa ta taho. Saboda abubuwa da yawa da zai taras ko zai cimma a cikin rayuwarsa. Sannan kuma ya la'akari da irin yadda zai hudo masa ko masu. Na farko dai, batun rayuwata, an haife ni ranar 12 ga watan 2 na 1942, wato watan Fabrairu. Wannan muna magana ne kan batun shekaru na miladiya ake, to, 12 ga watan 2, 1942. An haife ni a garin Ɓatagarawa. To, amma wannan haihuwa da aka yi Ɓatagarawa tana da tasiri ƙwarai, saboda mahaifina zuwa yayi Ɓatagara. Kafin ya je Ɓatagara, shi ne wajen ayyuka na NA, ma'aikatar ayyuka ta Katsina. Shi mai duba ayyuka ne na gwamnati, gine-gine shi ne aikinsa. Mutum ne wanda iliminsa wajen sha'anin ayyuka ne. To, al'amuran muƙaddirin Ɓatagara ga tarihi na Katsina ta shigo ta zama ƙasar hakimi. Da can ba ƙasar hakimi ba ce ba. Amma daga baya aka zo aka yi mata hakimi, aka yi mata sunan, aka sa ma wannan sarauta da sunan Mallamawan Katsina. Wato dalilin sa Mallamawan Katsina shine lokacin da Turawa suke mulki, kuma lokacin Sarkin Katsina, Allah gafarta masa, Alhaji Muhammadu Dikko. A Katsina suna da department department ko mai ma'aikatu ma'aikatu wanda suka yi suna saboda irin ƙoƙari da halin Dikko da kuma yadda suke tare da Turawan mulki shi kanshi. Katsina ta yi suna wajen ilimi da kasuwanci. Waɗannan su ne manya-manyan abin da Katsina ta yi suna, tana gaban kowace ƙasa har Kano a wannan lokaci. To, saboda wannan abin da na faɗa da baya, batun shaharar Katsina wajen ilimi da kasuwanci. A lokacin sarautar Muhammadu Dikko sai Turawa suka ga akwai wasu wurare lokacin Dallazawa, lokacin mulkin Dallazawa, da yake su malamai ne na addinin Musulunci, sun yi ƙarfi na wurin. Sannan kuma suka lura da muhimmancin malamai. Sannan kuma ita tun ba cikin birnin Katsina ba, akwai manya-manyan gidaje na malamai.
Sunan su kamar zo Unguwar Alƙalin, Rafin Maɗi, me take da suna Masanawa, Gafai, Tsohuwar Kasuwa, wannan za ku da ɗan sauransu. Sannan kuma a waje can akwai 'yan haka ƙanana ƙanana ga su nan. To saboda haka sai waɗannan malamai, shi Sarkin Musulmi ko Umaru Dallaji wanda shi nan Katsina ya shawarci Sarkin Musulmi cewa malaman nan ai ƙoƙari ai masu wani abubuwa, wasu abubuwa a nuna musu ɗan wani abu wanda za a ba su. Sha'anin rayuwa ta da kamar da kuke so ku ji ba irin ta yanzu ba ce. Saboda haka sai aka ce to waɗannan malamai a ba su wurare ƙauyuka da cikin birni da me wanda za su riƙa. Waɗannan kan amana za su riƙa su, ba haraji, ba jangali, ba gwamnati dai ba ta amsa komi gare su. Su kuma abin da suka samu nasu ne. To wannan shine shiri da aka yi ta yi. To amma da Turawa suka zo suka yi la'akari, suka lura kuma suka hangen nesa. Wannan su ga irin tsarin su na demokrasiyya akwai cikas. Saboda haka suka samu Sarki Muhammadu Dikko suka zauna suka yi shawara suka ce ya nuna. To shi kuma Sarki Muhammadu Dikko mutum ne haziki mai kishi, mai hangen nesa, kuma mai iya tafiyar da mutane. Kuma ya taru da su. Mun riga mun san da ya samu sarauta. To saboda haka aka ce to waɗannan ƙauyuka akwai su nan waje, ga su nan, nan wajen Katsina. Za ka ce to abin da za a yi, waɗannan malamai, su yawancin manyan malamai cikin garin Katsina suke zaune. Sai aka ce to a ba su wurare inda za ka je ka yi ɗan abin da za ka yi. In shekara ta cika an zo an yi amfanin gona da su ɗan jangali da sauransu, abin da za ka samu dai. Irin dai mulki dai na da. Shikenan da aka yi wannan sai mu malaman Unguwar Alƙali muna da su manya-manyan malamai. In fact mu ke yawanci mu ne kamar chairman na malaman. An ba Unguwar Alƙali ke wannan. To saboda haka aka ba mu ƙauyuka, ba sai mun yi nan na yi dalla-dalla da su ba. Ga su nan a cikin littafi, na yi rubutun littafi ga shi nan. Wanda in kun duba duk kowa zai gani irin su inda Ɗanɗagoro take yanzu, irin su 'Yan Albasa, su Doka, duk ƙauyuka ne ga su nan cikin ƙasar Mallama. To sai aka ba mutanen Unguwar Alƙali waɗannan wurare. Aka faki. Amma ba so lokacin da aka fara abin, ba mu mutanen Unguwar Alƙali aka ba sarautar ba. Kakan uwar Shehu 'Yar'adua, Umaru 'Yar'adua, kakanta shi ne ya fara yin Mallama Sayyadi. Bayan shi kuma yanzu su kuma duk ga su nan cikin littafi na rubuta. Sai da aka zo ga Mallama na uku ko na huɗu kenan, wannan sarauta sai aka yi ma kakana Mallama Ibrahim. Ana ce mashi da laƙani Mallama Ibrahim Jamo a 1923. Dama can yana tare da sarki, shi ke shari'a majalisa. Sai aka ba shi wannan muƙami. Daga nan akwai 'ya'yan sarki guda biyu kuma da suka yi. Akwai Umaru wanda ya Birbi, babban ɗan Sarki Dikko.
Durbi Umaru.
Akwai Maji Daɗi Hussein, ina so ko Hussaini ne ko wansa, shi ma ya yi. To saboda kun ga abin ya taho da tsari.
Haka.
Saboda kakana 1928 ya samu, ya zama Mallaman Katsina. Wannan shi ne shugaban malamai.
Katsina duka. Sai aka aje shi daidai na inda sakatariya take ta state yanzu. Inda wannan ginin yake nan ya zauna. Kuma su duk sauran kafin shi nan suka zauna a gidajen gonaki. To amma yana cikin wannan zama na wurin, sannan kuma 'yan ƙasa, 'yan ƙarama, 'yan ƙauyuka ne. To sai 1928 sai aka yi juyi. Sarkin Katsina haziki ne, mutum ne mai abin ga. Sai ya ƙara ɗauko wasu ƙauyuka. Ɓatagarawa ba ta ciki. Kaba Kaga ba ta ciki. Sai ya tada shi daga nan. Ba ma Ɗan Ɗagoro ake kiran nan ba lokacin. Ɗan Ɗagoro, ɗan Ɗagoro, amma ba ta girma ba.
Haka.
Shi kenan sai ya ce je Ɓatagarawa ta zama headquarter ta wannan ƙasa, ta wannan hakimi.
Mallamawa, haka.
Mallamawan Katsina. 1928. To sai ta can ya kafa abin ga nashi. Su wannan wuri kafin ya je duk ƙasar abin ga ce a 'yan Ɗakawa. Duk ƙasar 'yan Ɗakawa ce. Kamar yadda kuka san cikin garin Katsina yanzu, masu 'yan Ɗakawa, ai tun daga cikin gari suka fara. Kuma su ƙarƙashin shi wannan Muhammadu Dikko da na ce muku shugabansu. To saboda haka aka ɗebi wannan wuri aka ba. Su 'yan Ɗakawa, 'yan Ɗaka Lawal ko da yake ku ba za ku san shi ba. Ni lokacin da na je Dutsin-Ma ina primary school da na gaya muku jiya, shi ke sarauta ta 'yan Ɗaka. Amma kafin lokacin, a wannan magana da nake yi, 120 da wani abu, yana nan Gwammaja yana dagaci. Nan Gwammaja ga ƙauye nan, yana dagaci. Ɗan Masani, ba Ɗan Masani ba, Ɗan Masani ko Ɗan Masani kenan, shi ma dai akwai shi cikin littafin nan. Shi shine babban ɗan 'yan Ɗaka. 'Yan Ɗaka ba Ɓatagarawa yake zaune ba. Amma saboda kusancinta da Katsina da kuma irin wahala ta da ta transport, sai ya aje ɗan shi nan Ɓatagarawa, yana mai wakilci, shi ke komai. Kuma shi ya tsufa. Ɗan Ɗaka Mani. To, wannan dai sai mu je mu tai ba mu abin gaba. To saboda haka, Mallama, mu koma wajen gidan namu da Mallama Ibrahim, Allah ya mashi wa'adi, 1941. Yana hakimi, yana Ɓatagara. Akwai ɗan shi dama yana nan Ƙauƙai. Mallama wanda daga baya zama Mallama Murtala. Bayan shi uban ya rasu, sai aka mai sarautar Mallamawan Katsina, 1941, Mallama Murtala. To da aka yi mashi a 1941 aka mai sarautar Mallamawan Katsina. Sai ya ɗauko shi mahaifina Dalhatu Shawai, lokacin yana shugaban ma'aikata na Firda Birdi. Firda Birdi ake cewa da ko? Ma'aikatan aiki. Firda Birdi. Da kuma ba ku gani. To, shi kenan sai aka ce mashi, sai shi Mallam Murtala sai shi ƙanin shi ne. Sai ya ce mashi bar aikin ya zo ya yi sarautar dagacin Ɓatagara kamar yadda shi ya yi ma uban shi.
Kamar magajin gari kenan?
Eh?
Kamar magajin gari.
Magajin gari.
Haka.
To sai ya tafi. Lokacin ni ainihin maganar gaskiya shi dai ban tambaye shi ba, amma dai wasu ce ai ya je da wata 3 aka haife ni daga nan Katsina. Wasu ce da wata 6. Ko me kenan dai, a gidanmu ne aka fara haihuwa a Ɓatagara.
To, alhamdulillah.